Yawa mutane, wani ma in na ce mai naje na ga Turji ido da ido na dawo, mamaki yake. A cikin watan nan da ya wuce so uku muna zuwa. Kuma yadda kake zaune da ni haka, in maka ta ganin annabin tsohuwa ta ce ƙuru-ƙuru. Haka muka zauna da ni, gashi gashi yana gani na ina ganin shi. Kuma mun tashi a gabansa mun faɗa masa cewa a ji tsoron Allah, akwai ababen da ake wanda ba daidai ba ne. Sun yi magana, mun yi magana, sun faɗi dalilansu, mun duk abin da ya kamata mu faɗa musu. Duk wanda yake jin shi namiji ne ya zo mu ɗauke shi mu je can a gabansu, ya je ya ce musu su ji tsoron Allah. Ba ƙarshen wa'azu ba kenan, eh? To wannan kwamitin da muka tashi muka tafi, ran da muka tashi muka tafi, ga mu da raguwar ƴan uwa a ranan ko da muka ji a kake da mu a ran da muka ji, ko da muka ji wannan garin na Maberaya an yi ruwan sama, ruwa ya kawo, gashi babu jiragen da za a tsallaka. Bari nuna muku kaɗan daga ciki ku gane irin riskin da muke shiga. Wani yana nan cikin gari, al'umma ta shiga bala'i, ko kuna ƙoƙarin ku ceto ta, shi kuma wani yana nan banda ya ɗura muku zagi ya muku sharri, babu abin da zai iya muku. Eh, abin da fa mutanenmu suka koma yi kenan. Wallahi wannan bayanin in banda ta kama sai na faɗa a yanzu, wallahi ba zan faɗa ba. Yanzu ka kalli wannan a gani, ruwa ne. Kuma in an tashi in za su yi editing, duk wanda suke so zan ba su bidiyon su saka. Nan da muka je za mu tsallaka kogin nan, ruwa ya kawo, babu kwale-kwale, ka kalla.
Mun fi ka neman, mun riga ka fara neman maslahar al'umma.
Haka muka cire wasu wandunan su ma suka cire, aka zo aka tsallaka ruwa.
Asadu Sharri.
Za a tafi
Mu mun riga ka, mu yan sa kai mun riga ka neman maslahar al'umma, domin sa kan da muka shiga saboda neman maslahar al'umma ta sa muka shiga. Bari in gaya maka, wai ka ce wai in mutum namiji ne ya zo ka kai shi, to kai shi, kai ka aka yi.
An yi mai?
Mu mun je wajen aiki, za ka gani. Kuma da muka je, mu yaƙi muka je domin maslahar al'umma. Tunda shi wani shegen ne, kai kana ganin shi wani shegen ne, ko muka je ya gudu.
Idan ka tsallake shi
A gidansa, ni ban taɓa ganin lutarin mutum ba sabo wanda za a ce kai ka zo kana cewa wai kai ne shugaban 'yan ta'adda na arewacin Najeriya, ka ce in an isa a zo, a zo kuma ka gudu.
Sai
Sai da muka yi wata 1 da kwana 5 a gidansa.
Ba ta inda za ka iya
A ce kai kana ji kana gani ka gudu ka bar gidanka, ya gudu ya koma Sokoto.
Kuma kakka ɗauka tafiya ce ko ta minti
A shi kake zuwa kana wani ba kariya ka ce wai in mutum namiji ne.
Tafiya ce za ku hau daji, za ku surfafi tafiya a mashin sai yadda hali.
Saboda
Wani yana nan zaune cikin gari bai san abin da ke faruwa ba.
Ka ce mu ba ka son mu da muka fara neman maslahar al'umma, sai dai waɗannan waɗanda suke karɓar kuɗaɗen fansa miliyan 100, miliyan 50, miliyan 60, wanda suke ɗora mutane haraji, wanda suke zuwa su yi zina da matan mutane, matan mutane sun zama matansu, wanda suka mai da mutane bayi.
Da wanda bai san cewa wannan kwamitin da aka ce za mu je Shinkafa ba.
Su kana son su. Malam, ka ji tsoron Allah.
Ka ji daga bakin
Mu kai za mu gaya wa gaskiya, mun shi mun fi ƙarfin mu gaya mishi gaskiya, ya dai mu zo wurin sa ya ko yanzu in ya shirya za mu Wallahi azimu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Turji
shi namiji ne da ne in ya Abin da kake so ka faɗa mai sai mu kai ka ga
wallahi asalin matsoraci na bugawa a jarida. Ɗauki fa ya kama nema fa, wai a kawo mishi ɗauki. Yan uwansa ma da suka fahimci cewa ɗan iska ne suka ce ba kai kace sojoji da sauran jami'an tsaro su zo ba, sun zo kuma kana cewa a kawo ma ɗauki. Haba Asadu Sharri, idan bacci kake yi wani a farke yake, idan a farke kake wani tafiya yake yi, idan tafiya kake wani gudu yake, idan gudu kake wasu sun je wurin. Ba za ka taɓa cimma wasu ba. Gwara ma ka tsaya ka bi gaskiya. Muna baka shawara, neman duniya ido baya rufewa. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Maslahar kanka kake nema, wallahi ba ta mutane ba. Me yasa da ka je ka ƙi kamo shi ka taho da shi? Tunda maslahar mutane kake, ka ce ka kamo shi ka taho da shi mana. Maslahar kanka kake nema. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ya sani, ya sani in dai mun yi ido biyu da shi, wallahi tallahi sai na kawo shi inda ake so in kawo shi. Matsoracin banza, matsoracin yofi. Ƙarfi ga na gida. Wa ka rena talaka? Wa kake cin amana talaka? Wannan bidiyon da kake gani na saka, a duba ka gani, har da wurin da baka sani ba, amma shi Turjin ya sani. In ya kalli wannan bidiyon sai ya ji fitsari a wando, saboda ya san irin tashin hankalin da ya shiga.
Ga shi nan mai gidan, ga a gwada kuma. Ga mai gidan, ga a gwada. Za su gudu su bar ladansu. Ga mai gidan fa, ga mai gidan kuma.
Kai In ba namiji ba, wa zai je nan?
In ba tsoro ba.
A kai namiji ne kenan.
In ba ga tsoro ba, a zo a gwada. A zo a gwada kuma, ga mai gidan, ga kuma a gwada. To shi ke.
Dama kai dan fakijin ne ai. Ka je don neman suna shine ka dawo kana wani buran kosa. To mutum yaushe muka je, wace duniya muka zo muka gayawa? Har ƙasashen duniya ma sun san mun je, su irin BBC, waye-waye duk sun ɗauka.
Significant advancement in the fight against banditry as part of Operation Tsatsa Daji II Phase 2 have successfully dismantled the stronghold of notorious bandit leader Bello Turji in Zamfara State, Nigeria. This operation, which represents a crucial step in combating criminal activities in the region, resulted in the recovery of a substantial cache of weapons, including AK-47 rifles and RPG bombs. The military's success was driven by intelligence reports indicating a regrouping of bandits in the Katsira village area. Initial searches yielded minimal results, prompting troops to advance towards Fakai village, a known hideout for heavily armed terrorists. Conducting a thorough cordon and search operation, the troops targeted Garin Fakai, which has been identified as the operational hub for Bello Turji, one of Nigeria's most wanted bandit leaders. The operation culminated in the destruction of Garin Fakai, with military sources confirming that several structures within the camp were set ablaze as bandits fled the area, leaving behind women and children who were later rescued by the troops. This decisive action underscores the military's commitment to dismantling the infrastructure that supports banditry in the region. In the week leading up to this operation, the military intensified its efforts against banditry in Zamfara State, conducting a series of raids in bandit-infested areas. Notable operations included a sweep of the Zurmi Forest, where several armed bandits were neutralized, and makeshift camps.